كربلاء يا كربلاء قلبي يا كربلاء قبر حسين.
يا أبا عبد الله، أبا عبد الله، يا أبا عبد الله. يا كربلاء يا كربلاء يا كربلاء.
الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثاره مع وليه إمام المهدي من آل محمد عليهم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fara kar ka zama kana yawan tsakiyar filin.
ورحمة الله وبركاته.
Spark 8. Okay, good. Na ga kamaran ba laifi. Batir fa? Batir ban ji garan ɗin shi ba. In kai caji ya yake ɗauka.
A hanyar Imam Hussein ta zuwa Kufa ne tare da sahabbansa da iyalan gidansa, sai ya ci karo da wata runduna da Hur bin Yazid Riyahi ke wa jagoranci, da umarnin ya yi bai'a wa Yazidu ɗan Muawiya. Sai Imam ya ƙi aminta da haka, kuma ya buƙaci su bar shi ya koma yadda ya fito, wato Madina ko kuma Makka, amma suka ƙi. Sai Imam ya ce to su bar shi ya tafi yadda ba zai kai shi Kufa ba, ba kuma zai kai shi Madina ko Makka ba. Sai Hur ya aminta da haka, amma zai nemo umarni daga ubangidansa, wato Ubaidullahi ɗan Ziyad. Suka ci gaba da tafiya har sai da suka zo wani wuri, sai Imam ya tsaya ya ce: Shin me ake kiran sunan wannan ƙasar?
Ya Imam, ana kiranta da Nainawa.
Ba ta da wani suna banda wannan?
Ya shugabana, ana kuma kiranta da ƙasar If.
Ba ta da wani sunan na daban?
Ya Imam, kuma ana kiranta da suna Karbala.
Karbala, Karbala ta gushe ba tana nufin baƙin ciki da bala'i. A nan ne za mu aje tentunanmu, nan ne za a kashe mazajenmu, a nan ne za a mai da matanmu bayi. Wannan ƙasa ba ta gushe ba tana matsayin musiba da bala'i. Haƙiƙa kakana ya yi gaskiya, domin ya bani labarin wannan wuri. Ku sauke kayanku a nan, kafa tentunanku.
Shugabana, bayan mun sami Hussein a tsakiyar Sahara, mun yi mubaya'a, amma ya ƙi karɓar haka, shine Hur ya aiko da wannan saƙo.
Na ce ku zo min da Hussein, me zan yi da wasiƙan Hur bin Yazid?
Ai Hur ɗin ya nemi Hussein ya zo Kasance cikin kishin ruwa mai tsanani, sai Aba Abdullah ya shayar da mu saboda yana da ruwa a hannunsa.
Yana ina yanzu?
Hur ya nemi ya tafi wurin da ba zai kai shi Kufa ba, ba kuma zai kai shi Madina ba har sai ya samu umarni daga gare ka.
Shugaba, me yake a cikin wasiƙarsa? Hussaini ba zai zo Kufa ba, ya kuma nemi kwamandan mu ya bar shi ya koma inda ba mu daga cikin mulkin mu domin ya ci gaba da rayuwa.
In kai ne a matsayin da nake, ya za ka yi yawo?
Ni ban sani ba.
Ya Ubaidallah, Hussein yana ƙarƙashin ikon ka ne. Ba abun wuya ba ne ka karɓa bai'a daga gare shi. Ka tura ni, za ka ga yadda zan kawo maka shi a ƙasƙance.
Ba na ganin yaƙi ce maslaha gare shi a shi ne. Hussaini ba kamar Hani bin Urwa da aka kashe ba ne. To shi kenan, tun da ka san abin da ya dace, ka jagoranci lamarinsa ya karɓa.
Ni? Ni kai? Ba zan iya ba. Shi ba abokina ne. Babana da babansa abokan juna ne fa. Ba zan iya ba, ba zan iya ba.
Ka aikata abin da na baka umarni tun kafin ranka ya ɓaci.
To, idan na ƙi fa?
Daga yau a sanarwa duk wani mai gadin fadar nan kada Umar ya sake shigowa. Mulkin Rai da Isfahan za mu ba wanda ya dace.
Ranka ya daɗe, ya bayyana, me kake da shi ne za ka gaya?
A bani dama, zan yi tunani.
Kana da wannan daman daga yanzu zuwa wayewar gari. Tafi, je ka.
Bayan Umar ɗan Sa'ad ya tafi, ya yi ta nazari tsakanin zaɓi, wuta ko aljanna. Daga ƙarshe ya zo ya amshi jagorancin rundunar da ta kashe Imam Hussein a filin Karbala. Bayan zaman Imam Hussein a wannan fili na Karbala, sai ga wata runduna ƙarƙashin jagorancin Umar ɗan Sa'ad tare da saƙo daga Ubaidullahi bin Ziyad, yana ce masa:
Ubaidullahi bin Ziyad ne ya aiko ni da saƙo cewa Hussein ya yi mubaya'a, idan kuma ya ƙi, a shiga tsakaninsa da sahabbansa da ruwa ta yadda ba zai samu ko da ɗan kaɗan ba. Idan sun juya za su yi mubaya'a.
Ina, ina, sam ba zai yi ba. Babu waɗansu mutane mafiya sharrin da za su aikata haka ga ɗan manzon Allah. Ya Aba Abdurrahman, ya zan aikata haka ga Husaini alhali ya shayar da ni ruwa tare da mahaya 1000 a wannan sahara? Sam ba zai yi ba, ina, wallahi ba zai yi ba.
Ni na ruɗe akan meye zan yi. Umarni ne daga shugaba, idan na ƙi zai turo wani ya yi.
Ya Aba Abdurrahman, kar ka sanya kashe Husaini ya zamanto mana ƙasƙanci da kunyata na har abada. Ka zamanto mai sanyi da aminci a gare shi.
Ba komai, ba komai. Zan zamo mai sauƙi gare shi, amma kai ka san Ubaidullahi yadda yake azzalumi kuma maha'inci. Idan na yi jinkirin cika umarninsa, zai ɗauki mulkin Rai da Isfahan ya ba ma wani na. Yaya zan yi? Na shiga damuwa. Amr bin Hajjaj. Na'am ya shugabana.
Ka ɗauki mahaya 500 ku tafi kogin Furat. Kada ku bar Hussaini da sahabbansa su samu ko da ɗigon ruwa ne.
An gama ya shugabana.
Ya Aba Abdullah, Aba Abdullah, ya Aba Abdullah.
Wa Hussein, wa Hussein.
Tafiya Karbala, ya Karbala, tafiya Karbala, kabr Hussein.
Ya Aba Abdullah, Aba Abdullah, ya Husaina, Husaina, Husaina,
Ya nemi Umar ɗan Sa'ad a cikin dare domin tattaunawa da shi. Nan take Umar ɗan Sa'ad ya fara ce ma Imam:
Ya Aba Abdullah, ka yafe ni, ban aminta da abin ba, sai dai al'amarin khalifa ne da ya umarce ni da hakan.
Ya kai ɗan Sa'ad, ka bar lamarin Allah, ka ɗauki lamarin khalifa, ka bar jikokin Annabi cikin fushi, ka kuma tilasta mana zama a wannan muhalli. Har me kake son aikatawa?
Khalifa ya ce in karɓi bai'a daga gare ka, bayan haka kai ‘yantacce ne, kana iya tafiya duk yadda kake so.
Ni ban fito don fasadi ba, kuma ba don neman shugabanci ba, kuma kai ka san wasiƙun mutanen.
Tabbas, na karanta wasiƙunsu kuma na san abin da suka yi maka na juya baya. To kuma kai ma za ka aikata abin da suka yi masa ne? To me zan yi? Ka bar shi ya koma garin kakansa Madina. A'a, a'a, kai ka san Ubaidullah baya buƙatar komawarsa Madina.
Ku bar ni zan tafi akan wannan ƙasar har mu ga yaya lamarin mutane zai kasance.
A'a, kada ka nemi haka daga gare ni, domin ba zan iya ba. Ya Aba Abdullah, ya ka ga yin bai'a wa Yazidu ɗan Mu'awiya?
Yana faɗin haka sai Imam ya juya ya tafi, bai amsa masa komai ba. Sai Umar ɗin ya fara ce ma Imam:
Ya Aba Abdullah, kada ka tafi, kada ka tafi.
Bayan komawarsu haima, sai Hur ya ga ba zai iya kashe ɗan uwan Annabi ba. Sai ya fara tattaunawa da kansa yana mai cewa: Ina mai baiwa kaina zaɓi tsakanin wuta da aljanna, amma na rantse da Allah ba zan zaɓi wuta akan aljanna ba. Ya ‘ya'yana, ku ɗaure ni ku kai ni zuwa ga haimar Abi Abdullah.
Ya Aba Abdullah, shin ina da damar tuba?
Idan ka tuba, Allah zai yafe maka.
Ya Imam, ka yi min hukunci da Alƙur'anin nan ko ka yafe min da yafiyarka, domin ni ne mutum na farko da
Da kai a wannan wurin, wajen da babu ruwa babu haki. Kai ‘yantacce ne kamar yadda mahaifiyarka ta ambace ka. Ya Imam, ina son ka min izini zamto gawa ta farko da za ka fara gani a wannan wuri. Da faɗin haka, sai Imam Husaini alaihi salam ya yi masa ishara cewa ya aminta. Hur bai gushe ba ya fita yana mai yaƙi, ya kashe adadi masu yawa a wannan muhalli. Hur bai gushe ba ya fita yana mai yaƙi, ya kashe adadi masu yawa a wannan muhalli, har sai da aka dawo da shi Imam ya buɗe baki yake ce masa: Kai ‘yantacce ne a nan duniya, mai samun arziki ranar gobe kiyama. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين. الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثاره مع وليه إمام المهدي من آل محمد عليهم السلام ورحمة الله وبركاته.
Husaina, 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 Husaina.
Wannan ɗaya ne daga cikin sahabban Imam Hussein alaihi salam mai suna John, wanda ya ga abin da ake mai na wulaƙanci ga ubangidansa, wato Imam Hussein alaihi salam, sai ya fito yana sa kafansa a ƙasa, yana mai cewa Imam:
Ya Imam, ka sanar da mu rashin sassauci ga ɗawagitai, waɗannan kuma gaba ɗayansu ɗawagitai ne, kuma ka sanar da mu kada mu yi sujada ga wani Allah.
Kamar yadda kake gani, ba su gushe ba sun maishe ni bawansu. Ka kuma sanar da ni rayuwa cikin izza da mutuwa cikin ɗaukaka. Ya shugabana, wannan lokaci ya yi, ka bar ni na mutu cikin izza, da sannu za ka ga abin da na koya daga gare ka. Ni na sani, na sani, ba ka yarje min ba, amma na ga alamar yarda a idanunka. To, ni kam na tafi, na tafi ya Maulaya, don na mutu da izza kamar yadda ka sanar da ni. Ya ku waɗannan mutane, ni ne wannan da ya ɗauki zaluncinku da makircinku. Ni ba na tsoron takubbanku, ba na kuma tsoron kirofinku. Wannan shi ne gangar jikina. Na ɗauki mafi yawa na bulalunku. Wannan ita ce ruhina na ƙarshe da ta san zaluncinku da ɗagawarku. To ina kuke? Ina takubbanku da masunku? Ku taho ku zo gare ni, ku taho ku zo.
Bai gushe ba a wannan fili yana yaƙi, ya kuma kashe adadi masu yawa daga wannan runduna ta Yazidu ɗan Mu'awiya, har suka yi masa taron dangi suka kashe shi a wannan fili na Karbala. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ranar da aka haife ka da ranar da aka kashe ka kana mazlumi, ranar da za a tashe ka gaba ga Allah Ubangijinka. Baya ga abin da Ummu Wahab ta gani na kashe sahabban Imam Hussein da wulaƙanci ga 'ya'yan Fatimatu Zahra, sai ita ma ta fito tana cewa:
Kai ɗana Wahab, fita ka yi yaƙi don kariya ga 'ya'yan Fatimatu Zahra.
To Umma, na ji, na bi, zan kuma aikata ba tare da na tuni ba.
Sai Wahab ya nemi izinin fita a wurin Imam Hussein, sannan Imam ya yarje masa. Sai ya fito yana mai zare takwabinsa yana mai faɗin:
Idan kun yi inkari na, ni ne Wahab. Da sannu za ku san ni kuma za ku gane sarana.
Sai ya shiga fagen yaƙi da dukkan ƙarfinsa.
Guda biyu, amma bai daina yaƙi ba. Ya ci gaba da yaƙi da ƙafafunsa gajiyayyu har suka yi galaba a kansa, suka yanke kansa, suka jefa ga haiman Imam Hussein. Sai mahaifiyarsa ta zo ta rungume shi a ƙirjinta tana faɗin:
Allah ya haskaka fuskarka ya kai ɗana, kamar yadda ka haskaka fuskata a wurin Sayyida Zahra alaiha salam.
Sai matarsa ta taho zuwa gangan jikinsa tana faɗin:
Ina taya ka murna da samun aljanna, ni ma ina roƙon Allah da ya baka aljanna ni ma ya azurta ni da isa tare da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya biya cikin haima, sai ta faɗa ƙirjin mijinta tana mazaunin shahidiya. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه إمام المهدي محمد عليهم السلام ورحمة الله وبركاته.
Husaina, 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 Husaina. Husaina, Husaina. Imam an so a kauda haskenka, sai ko ga duniya duk ta ɗauka. Imam ka haske duniya duka, a yau ba taron da ya kai naka. Birane ƙauyuka ana jajen Hussein, Husaina, Husaina. Kiranka ya Imamu yayi nisa, hakikar mumini ne zai amsa. Labbaika ya Husaina na amsa, da sunanka Imam na bunƙasa. A
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ali ɗana, kake da dukkan halittu kama da annabi. Je ka, ko waɗannan mutane za su rawa, amma ka je ka yi ban kwana da babban ka Zainab.
Da isar Ali Akbar haiman da Sayyida Zainab take, sai mata da yara suka ruɗe da kuka. Sayyida Zainab tana cewa:
Me zan gani? Ɗana Ali, kana nufin fita ne? Wayyo! Ya baƙin cikin mu, ya musibar mu. Ka kashe Khalifa. Kai muke gani in muna son ganin annabi. Kai muke saurara in muna son jin muryar shi.
Sai Al'akbar ya fito domin shiga fagen fama. Da ganinsa sai waɗannan runduna na abokan gaba suka fara gudu suna cewa, ai ga Muhammadu ya dawo domin ya taimaki ɗansa Husaini. Sai da wani ya tsaya ya nazarci Al'akbar, sai ya ce, ai ba Muhammadu ba ne, Ali ne ɗan Husaini, don haka su dawo. Daga nan sai Al'akbar ya fara ce ma waɗannan la'anannu:
Ya waɗannan runduna na maƙiya iyalan annabi, ni ne Aliyu ɗan Husaini ɗan Aliyu ɗan Abi Ɗalib. Mu ne iyalan gidan annabta. Yau za ku gane mu jarumai ne. Ina takubbanku, ina masunku? Na fito ba zan koma ga babana ba sai a shahidi.
Nan take Al'akbar ya fara yaƙi da dukkan ƙarfinsa.
A'a ya ke Laila, amma yana komawa ne ga waɗanda suke jin tsoron shi. Yi addu'a a gare shi. Na ji masoyina manzon Allah yana cewa addu'ar iyaye karɓaɓɓiya ce akan 'ya'yansu.
Ya Allah, don ka ɗan Aba Abdullah. Ya Allah, don kishin Aba Abdullah. Ya Allah, don haƙurin Aba Abdullah. Ya wanda ya dawo da Yusuf zuwa ga Yaƙub, ka dawo min da ɗana Ali lafiya.
Ya babana, kishi zai kashe ni. Shin ba za ka taimake ni ko da da kofi ɗaya na ruwa ba, don Allah? Ko zan samu ƙarfi a kan waɗannan azzalumai?
Ya kai ɗana, lallai ya girmama Muhammadu Mustapha da Aliyu Murtada da kuma Gari yayin da za mu amsa maka ba. Ko ka nemi taimakon mu ba za mu taimaka maka ba. Ɗan ƙara haƙuri kaɗan, ya ɗana, kamar ina ganin kakanka Muhammadu yana shayar da kai ruwan da ba za ka
Tashi.
Masu yawan gaske suka yi masa ca, suka sassara shi gunduwa-gunduwa, sai al'amarin Kufa ya
Ya babana, ga kakana manzon Allah yana shayar da ni ruwa, ruwan da ba zan sake ƙishi ba har abada. Baffana, ka min izinin fita wannan yaƙin.
A'a Alƙasim, koma, zai da yawa ga mahaifinka fitarka a wannan sararin, domin waɗannan ba za su barka ba.
Eh, duk da haka ya baffana, ina so na gabace ka ne a shahada.
Ka koma, domin kai amanar ɗan uwana ne. Sai Alƙasim ya koma domin bin umarnin baffansa, amma yana mai cike da damuwar haka. Bayan ɗan wani lokaci sai ya tuna wani wasiƙar da babansa ya rataya a wuyansa. Ya ce masa kada ya buɗe sai in ya samu kansa cikin ƙunci. Da ya buɗe wasiƙar, sai ya ga babansa yana ce masa, Ya kai ɗana Alƙasim, ina mai maka wasiya, idan ka ga an tsare ɗan uwana Hussein a fadaman Sahara, babu mai taimako, babu gaba babu baya a tsakanin maƙiya, to ka taimake shi, ka gabace shi shahada. Wannan shi ne wasiya ta gare ka, ya kai Alƙasim. Alƙasim sai ya dawo ga Imam cikin far'a, yana mai ce masa,
Ya baffana, ga wannan wasiyar da babana ya min, duba ka gani.
Bayan Imam ya karɓa ya duba, sai ya kuka mai tsanani. Sannan sai ya ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Alƙasim, je ka, amma ka yi bankwana da mahaifiyarka tukunna. Sai Alƙasim ya tafi bankwana da mahaifiyarsa, sai ta ce masa,
Ya rage maka fita ne?
Na'am ya ummana.
Alhamdulillah, ka zo na baka kayan da babanka ya sanya ranar aurenkinsa, sai ka je ka yi bankwana da gwaggonka Zainab.
Alƙasim ya shirya, sai ya isa zuwa ga haiman da Sayyida Zainab take. Da ganinsa, sai mata da yara suka fashe da kuka. Sayyida Zainab alaiha salam tana cewa:
Kake gani kamar ɗan uwana Hassan? Ko Alƙasim ne? Kai ma za ka fita ne? Za su kashe ka ne fa. Allah ya tsine ma waɗannan mutane.
Sai Alƙasim ya fito ya tunkari waɗannan runduna da haiba kamar na Hassan, da jarumta kamar na Imamu Ali Asadullah. Yana jin haka, sai takalminsa ya fice, sai Alƙasim ya tsaya gyarawa. Sai mal'uni ya zo da takobi, ya buga wa Alƙasim a tsakiyar kayansa. Sai Alƙasim ya ɗaga murya yana mai cewa: Sai Imamu ya tafi da gudu ya shago, ya kashe makashinsa, sannan sai ya ce masa: Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya buwaya ga nafsinka, ka kiran shi bai amsa maka ba, ko ya amsa maka a lokacin da ba zai amfane ka ba. Bayan Imamu Hussein ya gani yadda aka yi da sahabbansa da mafiya yawa daga iyalan gidansa na tsanani da kuma azabtarwa, sai ya fito ga waɗannan runduna yana mai musu huɗuba domin yanke uzuri. Ya ku waɗannan mutane, ashe ni ba ɗan manzon Allah ba ne? Ashe wannan ba rawanin manzon Allah ba ne? Ashe wannan ba dokin manzon Allah ba ne? Ashe ko ba ni ne manzon Allah ya ce ni da ɗan uwana mu ne samarin gidan aljanna ba? Ashe ni ba ɗan Fatimatu Zahra ba ce? Ashe ni ba ɗan Aliyu ba ne?
Ba ma kokwanton matsayinka, sai dai babanka ya kashe mana iyaye da kakanni a Badar da Uhud.
Zo ka ɗan ɗaga mana.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثاره مع ولي. Abin da kake ji sai sautin kukan mata da yara suna ta kururuwa na tsananin wahala da kishi da suke ciki. Sannan duk an kashe sahabban Imam da iyalan gidansa, saura Abul Fadl Abbas ne da Zainul Abidin wanda ya kasance shi ba shi da lafiya. Sai Sayyida Zainab ta fito ga Abul Fadl Abbas tana ce masa:
Ɗan uwana Abul Fadl Abbas. Wannan yara na ta kururuwa saboda ƙishi. Wannan Abdullahi Rabi ne. Bakinsa duk ya bushe. Kai ne kuma mai shayar da masu jin ƙishi.
Baffana, ina roƙonka ruwa, ina so in sha ruwa, ina buƙatar ruwa, ka ɗan samo mana ruwa. Wayyo! Ya baffana, ina roƙonka ruwa, ka ɗan samo mana ruwa ko kurɓi ɗaya. Wayyo ruwa!
Bayan Abul Fadl ya ji kururuwa ya yi tsanani kuma zuciyarsa ta yi rauni da jin kukan, sai ya iso zuwa ga ɗan uwansa kuma jagoransa yana mai ce masa:
Ya shugabana kuma jagorana, lallai haƙuri na ta yi rauni saboda jin kururuwan waɗannan la'anannu. Ina roƙonka ka bani izinin yaƙi.
Ya ɗan uwana, kai ne ma'abocin tuta, fitarka a wannan waje zai karya min ƙashin baya.
To ga kururuwa na mata da yara suna buƙatar ruwa, kuma ni ne saƙin ƙasa mai shayar da masu ƙishi.
Idan wannan ne, to ka nemo ma yara kaɗan daga ruwa.
Na ji, na biya shugabana.
Ɗan uwana Abbas, ka ɗan jira ni mu gana.
Sai Abul Fadl Abbas ya tafi zuwa ga dokinsa da haiba kamar na Ali zakin Allah, da jarumta kamar na Ali. Sai Imam Hussein ya rungume ɗan uwansa a gangan jikinsa, suka daɗe har Imam ya sake shi. Da ya tafi, sai ya ji Sayyida Sukaina 'yar Imam Hussein tana ce masa:
Baffana Abul Fadl, ka ɗan tsaya.
Me ke faruwa ya masoyiyata?
Baffana, shin za ka zo mana da ruwa ne?
Eh, ya masoyiyata, zan zo muku da ruwa insha Allah.
Ina mamakin Siya da in ka sha ka tuna da ƙishi.
Allah sarki, ashe dai wannan yarinyar Sukaina za ta rasa baffanta ne.
Salama nai kuka a kanka, ya Sidi Abbas, ya saƙil waɓasa, ya Sidi Abbas, ya saƙil waɓasa. Mai tausaya kuka a kanka, ya Sidi Abbas, ya saƙil waɓasa, ya Sidi Abbas, ya saƙil waɓasa.
Sai Abul Fadl Abbas ya tunkari wannan runduna da kwarjini irin na zakin Allah Ali. Da ganinsa sai wannan runduna ta fara watsewa, suna guduwa, sun ɗauka zakin Allah Ali ne ya dawo ya taimaki ɗansa Husaini. Sai da Umar bin Sa'ad ya ce,
Ya Shimr ibn Dhil-Jaysh. Ya shugabana, kada ku bar Abbas ya kai ruwa ga Adam Hussein kuna rubu. Ya Abbas, kana so ka sha ruwa ne? Wallahi ba za ka samu ko kurɓi ɗaya ba. Ya kuma ruwa, ku sake masa kibau.
Suka yi ruwan kibau ga Abul Fadl Abbas. Kibau ɗin suka taho kamar hadiri, amma da yake ya gaji Ali ɗan Abi Talib ne a jarumta, ko ɗaya ba ta same shi ba. Sai Shimr ya ce,
Yana nufin shi jarumi ne, yanzu za mu tura masa mayaƙa 1000.
Suka tura ma Abul Fadl Abbas waɗannan mayaƙa, amma Abul Fadl ya ta sare su. Har sai da ya isa ga kogin Furat, har ya dubi ruwan zai kurɓa, sai ya tuna su Sakina.
Baffana, ina roƙonka ruwa, ina so in sha ruwa, ina buƙatar ruwa, ka ɗan samo mana ruwa. Wayyo, ruwa.
Sai ya cika jakar ruwan, ya dawo ga dokinsa don komawa ga haima. Sai suka tura ma Abul Fadl Abbas runduna mai yawa, ya yi ta yaƙi.
Sai ya kai ma yara ruwa sun sha.
Bai gushe ba, ya ci gaba da Har wani ma ya sake zuwa ta bayansa ya sare ɗaya hannun Abul Fadl. Sannan suka yi ta harbin kifiya zuwa ga jikin jakar ruwan har ya tsiyaye. Sai Abbas ya ce,
Yaya zan koma ruwa alhali an zubar da ruwan da ke cikin jakar? Na tsinci yaro.
Sai wannan tsinanne Shimr ibn Zil Jaush ya ce,
Ku far masa, mun sami damar da za mu kashe Husaini, domin ba shi da mai taimakon da zai taimake shi.
Suka yi ta sara da harbin kibiya ga Abul Fadl Abbas, sai da wata kifiya ta zo ta shige cikin idonsa ta tsiyaye, sai wata ta shige cikin ƙirjinsa, sai kuma ga wata kifiya a goshin Abul Fadl. Sannan tsinanne ya zo da sanda ya bugi kan Abul Fadl Abbas. Sai da ya zubar da ƙwaƙwalwarsa a ƙasa. Sai Abbas ya ɗaga murya ya ce,
Ya ɗan uwana Hussein, ka riski ɗan uwanka. Ya Hussein!
Sai Imam Hussein ya fito da gudu a wannan ƙaramin fili, ya riski ɗan uwansa Abul Fadl Abbas. Da yake ba shi da idanu, sai ya zaci wani ne zai kashe shi, sai ya ce,
Ya Abbas, ni ne ɗan uwanka Hussein.
Sai Imam Hussein ya yi kuka mai tsanani, shi ma Abbas ya yi kuka tare da shi. Sannan Imam Hussein ya ɗau kansa a ƙasa zuwa ga cinyarsa.
Kin haka.
To faɗa mini wa zai ɗauki maka?
Sai Imam ya fashe da kuka, har Abul Fadl Abbas yake ce da shi:
Ya ɗan uwana, idan ka cika, ni abin da ke so ka bar ni. Ba na so ka kai ni cikin hanya. Su su kai ni su bar ni. Assalamu alaikum.
Sai ruhunsa ya ɗaukaka zuwa ga mafi ɗaukakan muhalli, ya sadu da kakansa Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi. Sai Imam Hussein ya tashi yana mai kuka mai tsanani, yana faɗin:
Ƙashin baya ya shiga ƙunci. Abokin gaba na neman gaba. Ya rasa mai taimako. An kashe ɗan uwana Abbas. Wannan tutar.
Sai Imam ya juya zuwa ga haima shi kaɗai, yana tafiya har yana faɗuwa domin ya rasa ƙashin baya. Assalamu alaika ya Aba Abdullah wa ala al-arwah. Bayan an kashe dukkanin mataimaka na Imam Hussein alaihi salam, sannan Abul Fadl Abbas shi ma ya fita zuwa wannan fili ya yi shahada. Sai Imam ya dawo ga haima. Da zuwansa, yara da mata suka fashe da kuka. Sayyida Zainab tana tambayansa:
Ya ɗan uwana Abbas! Ya Abbas! Ya Abbas!
Salihu! Salihu! Babu.
Wallahi, sun kashe Abbas. Sai suka yi kuka mai tsanani na rasa Abul Fadl da Abbas. Sai Imam ya ce da Sayyida Zainab:
Kai ne sahibul doki.
Miƙo min jaririna Abdullah, waɗannan mutane za su raurawa. Da aka miƙo masa Abdullahi Rabi, sai Imam ya tafi zuwa gare su yana faɗin: Ya ku waɗannan mutanen, idan ni na yi muku laifi, wannan yaron laifi ya yi muku. Kuka tausaya ba, ku ba shi ruwa ya sha. Nan da nan sai rundunar Umar bin Sa'ad ta raurawu, wasu suna cewa a ba shi ruwa, wasu suna cewa ba za a ba shi ba.
Umar bin Sa'ad ya ga haka sai ya ce,
Har mana ya shugabana, ka raba min wannan jayayyar, ka shayar da wannan yaron ruwan da ya dace.
Sai wannan mal'unin ya sanya kibiyarsa mai guba ya harba zuwa ga wuyan Abdullah, sai ga ta ta yanke wuyan Abdullah Warwadi. Sai Imam Hussein ya tarbi jinin ya watsa sama yana mai faɗi: Ya Allah, ka ga abin da al'ummar da kakana ya shirya suka aikata mana. Ya Allah, ka karɓi wannan daga gare ni. Sai Imam ya juya zuwa gefen haima, ya sa ƙasan takobinsa yana tona rami don bisne ɗansa Abdullah. Sai mahaifiyarsa ta zo tana cewa,
Ya Aba Abdallah, ka tsaya na mishi kallon ƙarshe kafin ka bisne shi.
Bayan Imam ya bisne Abdullahi ne, sai ya juya tsakiyar filin nan yana kiran sahabbansa da iyalan gidansa da aka kashe ɗaya bayan ɗaya, yana cewa,
Uwana Abbas, Mama Ali, ɗan uwana Kasim, Habib, Zuhair, mataimaka addinin Allah, me yasa ina kiran ku ba wanda ya amsa min? Ina neman taimakon ku, ba wanda ya taimake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan Imam ya juya tsakiyar filin yana faɗi da sauti mai ƙarfi.
هل من ذاب يذب عن حرم رسول الله؟ هل من أحد يخاف الله فينا؟ هل من مغيث يرجو الله في إغاثتنا؟ هل من مغيث يغيثنا؟
Sai Imam Zainal Abidin ya fito duk da tsananin jinyarsa na cewa, Ku ba ni sandan nan, zan dogara da shi. Ku ba ni takobin nan, zan taimaki babana. Ni ne wanda zai taimake ka. Ya babana, ni ne wanda zai taimake ka. Ni ne wanda zai taimake ka. A'a ya Zainab, ku maishe shi domin kar ya zamanto an ƙara da jinin manzon Allah a wannan wuri. Sai Imam ya mai da shi. Sannan ya ce ma Zainab, ‘Yar uwata Zainab, miƙo min tufafi marasa kyau wanda wani ba zai buƙata ba, domin zan fita kula da iyalina da sauran yara. Kin ga dai Zainul Abidin ba shi da lafiya. Sai mata da yara suka fashe da kuka suka yi da'ira a gaban Imam.
Imam ya jawo Zainul Abidin gefe yana magana da shi, ashe yana ba shi asirin imamanci ne.
Ɗan Zainul Abidin, ka isar da sallamata ga dukkan 'yan Shi'a, ka faɗa musu cewa babana ya mutu a matsayin baƙo, an kuma kashe shi a cikin ƙishi. Su tuna da ni idan za su sha ruwa.
Sai Imam ya maishe su cikin haima, sannan ya fito zai tafi zuwa yaƙi. Sai Sayyida Zainab alaiha salam ta ce da shi:
Ka dakata ya ɗan uwana, dama mahaifiyarmu ta bani wasiya ta ce na sumbaci ƙirjinka da wuyanka a madadinta. Ya Umma, shaida na isar da wasiyanki, na kuma miƙa amanarki.
Daga nan sai Imam ya sumbaci 'yar uwansa, ya hau abin hawarsa. Ya shiga yana yaƙi, ya kashe adadi masu yawa. Har sai da Shamr ibn Zul-Jawsh ya ce:
Kai, idan kuna zuwa Hussein ɗaiɗai da ɗaiɗai, sai ya ƙarar da ku duka. Ɗan Ali ne fa, ɗan makashin Larabawa, jarumi ne fa. Kai, ku afka masa duka.
Suka farma Imam Hussein gaba ɗaya. Amma sai yaƙi ya yi, kamar babansa Ali, suka fara yi masa ruwan kibau. Duk kibiyar da ta zo jikinsa, sai ya zare ta. Sai ga wata kibiya ta shige ƙirjinsa, sai ya yi ƙoƙarin zare ta, sai ya ji sassauya zuciyarsa. Sai ya tura ya zare ta ta gadon bayansa, sai ya ga kibiya a kumatunsa. Sai ya yi ƙoƙarin zare ta, bai iya ba. Sai ya tari jini yana Ya tara ƙasa, ya maishe shi kamar filo, yana munajati. Ya Ubangijina, babu abin bautawa sai kai. Na yarda abin da ka hukunta, ya kakana Muhammad, ya babana Ali, ya mahaifiyata Zahra. An kashe ni mazlumi. Yana cikin wannan munajatin ne sai Umar bin Sa'ad ya ce, "Kai, ku da mutumin nan ku taimake ni." Sai Sayyida Zainab ta fito da gudu ta zo ta ɗauki Imam Hussein. Sai Imam ya ce,
Dama kakana ya ce min wannan siffan kare shi ne ajalina. Tabbas kakana ya yi gaskiya.
Sai Shimr ibn Zil Jaush ya fusata da jin wannan kalmar ta Imam, ya zaro takobi yana ta sarawa a wuyar Imam. Da wuyan bai mutu ba, sai ya murgina shi kamar naman mahauta. Sai ya yanke kan Imam Hussein, suka soke a mashi suna ihu. Sannan suka yi suna duka, suna taka kayan jikinsu, suka sanya wuta a hanyoyinsu. Hanyar iyalan Annabi yau ita ce ga wuta a cikinta. Ya Rasulallah, ya manzon Allah, an mai da iyalanka daji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nai kuka nai juyayi da kashin ka Imam Husaini. Husaini baban manzon Allah, Husaini ɗan Ali waliyin Allah, Husaini ɗan Zahra mai falala, Husaini ya hujjar Allah.
Bayan an Kuma ya yi jayayya da mulki na, shi ne Allah ya yi abin da ya yi da shi kamar yadda kake gani. Babu wani abin da zai faru na musiba a kan ƙasa ko a kawukanku face yana rubuce a littafi tun kafin mu bayyana shi. Kuma wannan shi ne faɗin Allah Ta'ala: ما أصابكم من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم لا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور.
Kuma Allah ne yake cewa: ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم.
Wannan a haƙƙin wanda ya nema ne, ba a haƙƙin wanda aka nema ba.
Kaiton kakannina na Badar, da sun shaida, da sun yi murna da farin ciki, da sun ce, kai Yazidu, ka kyauta, na fitar da ƙullin da ke cikin zuciyata, mun kashe mafi girma daga cikinsu, mun rama da Badar, don haka ya yi daidai. Banu Hashim sun yi wasa da mulki, Banu Hashim sun yi wasa da mulki. Babu wani labarin da ya zo, ba wani wahayin da aka yi. Wai yaya kuke tsammani da ba a kashe Hussein ba?
Yaya ko za a tsammata da naman ka ya tsiro daga ɓangaren jikin Hamza? Yaya ko za a ce da uwarka Mariya take cin naman tsarkakan bayi? Yaya ko ba za ka cutar da mu ba, mu Ahlul Bait?
Kaitonta, wallahi zan shirya musu makircin da wani sarki bai taɓa shirya wa bayinsa irinsa ba.
Mu ba bayinka ba ne, ka yi duk abin da za ka yi, ka yi duk sa'ayin da za ka yi, ka ba da duk ƙoƙarinka ya kai Yazid. Wallahi, ba za ka taɓa share ambatonmu ba, ba kuma za ka goge wahayinmu ba, ba za kuma ka rufe abin kunyan da ka aikata ba. Ka sani ra'ayinka ba komai ba ne illa mai gushewa, kuma kwanakinka ƙididdigaggu ne. Sannan rundunan da ka tara duk watsatsu ne. Ranar da mai kira zai yi kiran cewa, "Ala la'natullahi ala zalimin."
Ku sa ta ta yi shiru mana, Allah ya toshe bakinta. Ki yi haƙuri ya ke gwaggona, wallahi an fahimce ki mafi girman fahimta.
Ka bani wancan yarinyar ya shugabana, zan gana mata azaba har sai ta maka biyayya.
Ka yi ƙarya, baka isa ba, daga kai har shugabanka.
Zai iya yiwuwa gare ni, idan na ga dama sai in miƙa ki gare shi.
Ƙarya ne wallahi, ba a sanya maka haka ba, sai dai in ka fita a hanyar mu, kana mai wani addinin mu, kuma na fi tsammanin haka gare ka. Me yasa ba za ka bayyana haka wa mutane ba ne?
Wanda ya fita a addini shi ne ubanki Ali da ɗan uwanki Husaini.
Da addinin Allah, da na kakana, da na babana ka shirya da kai da ubanka in har kai musulmi ne.
Kin yi ƙarya, abokiyar gabar Allah.
Ni ce abokiyar gaban Allah? Wallahi kai ba kowa ba ne illa sarkin da ya ɗora kansa akan mutane, yana mai shimfiɗa zaluncinsa, yana kuma kafewa akan mulkinsa. Kuma ka sani, Allah yana cewa, "Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim, innama numli lahum liyazdadu isma, wa lahum azabun muhin." Sadaqallahul aliyyul azim.
Yazidu, shin ka bani dama na hau waɗancan katakan na yi magana?
A'a, ban yadda ba.
Wannan ranka ya daɗe, wannan lagushashen, a bar shi kawai ya magana mu ji me zai ce.
Kun san mutanen waɗannan gida sun gaji fasaha da hikima. Muddin na bar shi ya hau kan mimbarin nan, zai kunyata da mu gaba ɗaya.
Wannan ɗan wani gida ne? Wannan ni ma ni ban gane shi ba. To, a dai bar shi kawai.
To shi kenan. To shi kenan.
Lallai mu iyalan gidan annabta, an ba mu shida, an fifita mu da bakwai. An ba mu ilimi da haƙuri da fasaha da tausasawa da jarumta da soyuwa a zukatan muminai. An kuma fifita mu da cewa annabi zaɓaɓɓe daga gare mu yake. Mu ke da mai gaskiya, mu ke da Ja'faru Tayyar mai tashi da fiffike, mu ke da zakin Allah kuma zakin manzon Allah. Sannan mu ke da jikoki biyu na wannan al'umma. Kuma mu aka yi wa wahayi. Ya ku mutane, wanda ya san ni ya san ni, wanda kuma bai san ni ba zan faɗa masa matsayina da tsatsona. Ni ne ɗan mai Makka da Mina, ni ne ɗan mai Zamzam da Safa, ni ne ɗan wanda ya ɗauki dutse da mafi alkhairin mutane, ni ne ɗan mafi alkhairin wanda ya hajji aka amsa masa, ni ne ɗan wanda Jibrilu Cikin ku bin Allah akan munafukai, mataimakin addinin Allah, majibincin lamuran Allah, jakan iliminsa, jarumi ne, mai yanke tsatso, mai rabon bakin ciki, zaki a yankin Hijaz, ragon mutanen Iraq, baban jikoki biyu Alhassanu da Hussein. Wannan shi ne kakana Aliyu ɗan Abi Talib. Ni ne ɗan Fatimatu Zahra. Ni ne ɗan shugaban mata. Ni ne ɗan tsarkakakka Batula. Ni ne ɗan ɓangaren Annabi. Ni ne ɗan ma'abocin wannan kayin wanda aka yanka a Karbala. Ni ne, ni ne, ni ne ɗan.
Kai, tashi ka kira mana sallah. Tashi ka kira sallah maza. Ya shugabana, lokacin sallah fa bai yi ba. Ka kira kawai, tashi ka kira. Ina so a yanke maganar ne.
Babu wani abin da ya fi Allah girma.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Wannan kan da ɓargona da namana da gashina dukka sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah Ta'ala.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ya kai Yazidu, Muhammadun da wannan ke kira, kakana ne ko kakanka? Idan ka ce kakanka ne, to ka sani ka yi ƙarya kuma ka kafirta. Idan ka ce kakana ne, to don me ka kashe babana da iyalan gidansa a Karbala?
Kai! Ku fita da su a nan!
Bayan sun bar fadan Yazidu ɗan